ونعوذ بالله من شرور مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Asabar 14 ga watan Shawwal, wato watan ƙaramar sallah, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 4 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sheikh Jibril Umar Jibril, Allah ya ji kansa da rahama, wanda aka fi sani da masallacin Triumph, wanda yake unguwar Fagge Gano na lakcoci wanda za mu gabatar a matsayin goron sallah. Bisa Ibrahim, wanda shine mai lacca ta biyu, da sannan kuma akwai Dr. Ali Yunus Abu Idris, babban limamin masallacin Usman Ibn Affan wanda ke ƙofar gadon gaya, wanda shine zai gabatar da lacca ta farko. Wannan su ne iya malaman da nake iya hararowa wanda suke zaune a bayana. La'alla akwai waɗanda za su zo daga nan baya, ko kuma waɗanda suka riga ma suka zo tun da baya ba ta gani. Matashiyar laccanmu a yau shine aya ta 7 cikin suratu Ibrahim, wato faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku ya shelanta muku kuma ya ce a gaya muku, idan yayi muku ni'ima kuka gode zai ƙara muku, idan kuma yayi muku ni'ima kuka butulce kuka kafirce, to azabarsa tana da tsanani. Waɗannan malamai masu albarka cikin tattaunawarsu na san za su fayyace mana me ake nufi da ni'ima, me ake nufi da godiya, me kuma ake nufi da butulcewa. Ko shakka babu, ni'ima baiwa ce daga Allah. Babu ta inda bawa zai samu ni'ima in ba ta wajen Allah ba. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba ku da wata ni'ima ko wata kafa da ni'ima za ta zo muku ta ita in ba daga wajen Allah ba. To mutane sukan karkasu idan Allah ya musu ni'ima. Wani ko faɗa ma da baki ba za ka ji yayi ba, ballantana ka ga alama a tare da shi, ballantana kuma godiya ta biyo baya. Wani kuma Allah madaukakin sarki ya huwace masa ibada ta godiyar ni'ima in an yi masa, kamar yadda kuma ya hore masa haƙuri a lokacin da kishiyar haka ya same shi, wanda kuma wannan alama ce daga cikin alamun imani. Allah ka azurta mu da su.
Amin.
Domin manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Muslim, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Mamakin al'amarin mumini, shi dukkan al'amarinsa alheri ne, ba wanda yake da irin wannan ɗabi'a cikin bayi sai mai imani. Sai manzo Allah ce, in asabatku sarra'u, ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, kuma ya ce inna Allaha ma'as sabirin. To shine sai a ƙarshe manzo Allah ya ce ba wanda yake cin garaɓasar wannan abubuwa da waɗannan yanayi guda biyu sai mai imani. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka.
Amin.
Da haka ya ƴan uwa mu sani, Allah madaukakin sarki ya azurta ka da godiya To shi kansa wannan ɗin ma wata ni'ima ce. Shi yasa Mahmudul Warraq yake cewa idza kana shukri ni'matallahi ni'matan alayya lahu fi mithliha yajibu shukru fa kayfa bulughu shukri illa bi fadlihi wa in talat al-ayyam wa tas'a al-umur. Idan Allah ya yi mun abu in gode masa, ita ma wannan ni'ima ce da Allah ya yi mun wanda ya wajaba in sake gode masa akan ta. Sai ce to ta yaya kenan zan iya gode masa? Ko da lokaci ya tsawaita, ko da rayuwa ta faɗaɗa, idan Allah bai so ba da ka gode masa ba za ka iya gode masa ba. Shi yasa Ubangiji da kansa ya ce masu godiya cikin bayi kaɗan ne. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Ubangiji ya ce ya ku jama'ar Annabi Dawud har da shi kansa ku rinka godiya, amma fa mun san cikin ku masu godiyar ƴan kaɗan ne. Cikin ƴan kaɗan ɗin nan akwai Annabi Nuhu, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Cikin ƴan kaɗan ɗin nan akwai Annabi Ibrahim, shakiran li an ummihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ubangiji kuma ya ce wa sayajzi shakiri. Allah madaukakin sarki ka samu cikin bayi masu godiya. Da haka kai tsaye zan mika abun magana zuwa ga mai bayani na farko, wanda shine Abu Idris Dr. Ali Yunus Muhammad, wanda shi zai mana tsokaci akan menene ma'anar godiya, menene matsayin godiya, to sannan kuma yaya za a yi godiya din ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya ƴan uwa ku sani a ƙarshe, me hikimar da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i? Ni dai a ƙananan shekaru na, wanda a yanzu ina da shekara 46, to a ƙananan shekaru na ban san lokacin da azumin watan Ramadana ya zo kuma aka samu saukar kayan farashi ba sai a wannan shekarar. Kuma ina kyauta zaton duk mai shekaru irin nawa wannan abin da na faɗa shi ma shi zai faɗa. To kaga kenan yanzu Allah madaukakin sarki yayi mana wata gagarumar ni'ima, ya biyo mu wani gagarumin bashi na godiya bisa ga wannan ni'ima da ya mana. To amma bisa ga ɗabi'ar mutanenmu abin da muka saba kullum shine kuka, wayyo wayyo wayyo. Ni dai kam ba zan iya tuna wani wanda na ji yana buɗe baki yana gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ba ta wannan shekara. Wanda wannan kuma babban laifi ne. Ɗabi'a ce wacce take mummunar ɗabi'a. Allah ya nuna masu sallah sallah ingantacciya ba su da irin wannan ɗabi'a. Duk wanda kaga yana da irin wannan ɗabi'a ko a cikin musulmi, to lalle ya binciki imaninsa. Ɗabi'a idan ni'ima ta samu ayi gum, amma in ana cikin bala'i kuma ayi ta kuka. Shine Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusalli. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Sai Allah ya ce kalla. Haka wannan shine sababu ikhtiyari al-mawdu', dalilin da yasa muka zaɓi wannan topic domin mu jawo hankulan kanmu da kanmu da kuma ƴan uwanmu musulmi, mu yi wa kanmu da kanmu tunatarwa da matashiya akan ni'ima ko mun kankantarta in ta samu a gode wa Allah, irin yadda in akasinta ya samu ake kuka, domin a ci moriyar kowanne daga cikin biyan. In an yi godiya Allah zai ƙara ni'ima kuma zai tabbatar da ta baya. Idan an ƙi haka kuma to ni'ima za ta gudu, abin da zai biyo baya kuma ba abu ne wanda za a yi fata ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye.
Amin.
Allah gafarta malam, Allah maɗaukin sarki ya maka jagora.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malam yayi bayani, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Abinda za a tattauna akai shine abin da ya shafi ashukuru ko kuma godiya. Godiya a bisa ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ga bayi, wanda kuma ya kirayi bayi su yi godiya akan waɗannan ni'imomi. Ni'imomi waɗanda suke ba su da iyaka, wadda Allah ta'ala ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku ɗaya bayan ɗaya, ba za ku iya kai ga ƙididdige su ba baki ɗaya. To saboda haka yana daga cikin abin da ya kamaci mai imani, dai yayin da wata ni'ima ta same shi, yayi wa Allah godiya akan wannan ni'ima din. Kuma mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunna cikin abin da yake gudanarwa na al'amarin bayinsa. Wannan sunna ita ce sunnatu taghyir, sunna da take alaka da at-taghyir, ma'ana canji. Abinda ake nufi da wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta sabubba wanda ke haifar da canji na yanayin rayuwa ta ɗan adam a wannan duniya. Ya tashi daga wani hali zuwa wani hali. Kuma ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa wannan canjin yana faruwa ne yayin da bawa ya canja mu'amalarsa da mahalicci. Domin ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Tabaraka wa ta'ala baya canja halin da bayi suke ciki har sai su sun canja wato mu'amalar da suke ga mahaliccinsu na biyayya ko kuma rashin biyayya. Wannan sunna ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida mana a cikin Alkur'ani. Ni'ima tana samuwa ne saboda da'a da biyayya da bayi za su yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abin da yake tabbatar da ni'ima, godiyarta. Ni'ima tana gushewa, Allah yana ɗauke ta bisa wasu dalilai. Daga ciki akwai saɓon Allah. Daga cikin wannan sabo akwai butulcewa ni'imar Allah da rashin godiyarta. Duba da wannan, lalle yana da muhimmanci matuƙa a tunatar da musulmi game da wajibci na yin godiya a bisa ni'imomin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira bayi cewa su yi masa godiya a bisa waɗannan ni'imomi. A mu sani cewa ita ni'ima da aka ambata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a gurabe da dama cewa ita godiyar ni'ima ko bawa ya gode wa ni'imar Allah yana daga cikin ibada da in bawa yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sakan ya masa da alkhairi a duniya da kuma lahira. Da yawa cikin Alkur'ani za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar bayi su yi godiya a bisa ni'imominsa, yana zayyano ni'imomi da ya ga bayi. Yin hakan domin su san cewa lallai suna cikin ni'ima da ya wajaba cewa Allah ta'ala godiya game da ita. Ita ko kuma shi ashukuru, shi godiya da ake ambato wanda muke magana akai, abin da ake nufi shine al-i'tirafu bi ni'matil mun'imi ala wajhi al-khudu'. Al-i'tiraf ma'ana bawa yayi ikirari, ya yadda bisa ni'imar da al-mun'im, Allah wanda yake ni'ima ga bayi, yayi masa. Ma'ana yayi ikirari, ya yadda cewa Allah yayi masa ni'ima. Kamar yadda na ambata, Allah yana jero ni'imomi daban-daban daban a cikin Alkur'ani. Me yasa? Saboda mu san cewa fa lalle muna kai kawo cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana, waɗanda suke masu yawa, ba su ƙididdiguwa. Me ya kamata mu yi? Mu yi wa Allah godiya a bisa waɗannan ni'imomi. Ala wajhil khudu', muna kaskantar da kanmu ga Allah, mu yarda da cewa waɗannan ni'imomi daga Allah suke shi kadai. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, dukkan wata ni'ima da kuka gani ta same ku daga Allah take. Mu yarda da wannan, sannan mu yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima din. Wasu malamai suka ce ma'anar ashkuru, godiyar ni'ima, huwa almujazatu ala al-ihsani bis-sana'i ala al-muhsin. Shine idan aka yi maka ni'ima, kai da aka yi wa ni'ima, alamar cewa ka yarda cewa amma ni'ima shine kai godiya ga wanda ya yi maka wannan ni'ima din. A yi maka ni'ima ka gode shine ma'ana kana yarda da cewa ma eh ka san an maka ni'ima din. Domin yayin da baka yi godiya ba, kana nuna kau da kai da cewa baka ma ga ni'imar ba kenan. To kaga kai godiya a bisa ni'ima shine ke tabbatar da cewa ka yarda an yi maka ni'ima din. Wasu malamai suka ce ma'ana ashkuru shine itiraful qalbi bi minnatillahi ta'ala. Zuciya ta yadda cewa Allah yayi mata ni'ima a zuci shine mataki na farko. Sannan kuma ya zanto bawa wata laqiha ko kuma wata abin nan, bayan kayi ikirari da cewa Allah yayi maka ni'imar, to ka nuna cewa wannan ni'ima da Allah yayi maka kai mabukaci ne zuwa ga wannan ni'ima, baka kore cewa baka buƙatar ta, domin wannan yana daga cikin juhudi ko kuma inkarin ni'ima. Ayi maka ni'ima ka nuna baka ganta ba ko kuma baka ma ainihin san an yi maka wannan ni'ima ba. A'a, ka karɓi wannan ni'ima da nuna iftikari cewa kai bawa ne mabukaci zuwa gare ta, domin hakan shi ke sa ka samu karuwarta. Sannan kuma duk ni'imar da Allah ya yi maka ka juyar da ita ko ka tafiyar da ita a bisa da'a ga Allah ta'ala da kuma rashin saba masa. In kai haka to kai godiyar ni'ima. Abu na farko shine ka yarda a zuciyarka cewa an maka ni'ima. Abu na biyu, ka nuna kai mabukaci ne zuwa ga wannan ni'imar. Abu na uku, ka tafiyar da ni'imar cikin yi wa Allah da'a ba saba masa ba. In kai waɗannan abubuwa guda uku, to ka yarda kenan an yi maka ni'ima, ka yi mata godiya. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama a cikin Madarijus Salikina yake cewa godiyar ni'ima ya duru ala thalathati arkan, yana da rukunai guda uku wanda godiyar ba ta tabbata sai an samu waɗannan al'amura guda uku. Yace na farko, i'tirafuhu bi ni'matillah, ka yadda cewa Allah shi yayi maka ni'imar, kamar yadda muka karanta aya, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ka gani kana rayuwa a cikin, Allah ne yayi maka wannan ni'ima din. Abu na biyu shine as-sana'u alaihi biha, kai wa Allah godiya da harshen ka cewa ya Allah kai min ni'ima, ina maka godiya. Shine faɗin Allah ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma bisa ni'imar da Allah yayi maka, to lalle fahaddith, ai haddith ɗin nan ai ithni ala Allah biha, kai wa Allah godiya, ka yabi Allah bisa godiya gare shi akan wannan ni'ima din. Shine ma'anan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ma'ana ka yadda daga Allah ce ni'imar take, sannan kuma ka yabi Allah, kai wa Allah godiya akan ta. Abu na uku ya ce al-thalith al-isti'anatu biha ala mardatihi. Wannan ni'imar da Allah ya maka, ka tafiyar da ita a bisa yi wa Allah godiya wajen yi masa da'a da ita, ba wai ka saba masa ba. Malamai suna cewa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, i'malu ala Dauda shukran, ya ku iyalan Annabi Dawud, ku tafiyar da, ku aiwatar da wato ni'imar da Allah ya muku cikin godiya gare shi. Suka ce ma'anarta ai ku yi aikin da za ku yi wa Allah biyayya bisa ni'imar da ya yi muku. Ai i'malu shukrallahi ala ma an'ama biha alaikum, ku yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya muku ta hanyar me? Ta hanyar yi masa da'a, wa dhalika bi ta'atihi wa imtithali amri, wajen yi masa da'a da biya gare shi. In kun yi haka to kun yi wa Allah godiya akan ni'imarsa. Malamai suka ce shine faɗin Allah ta'ala, i'malu ala Dauda shukran, ma'ana ku yi aiki da ni'imar da Allah ya yi muku wajen yi masa da'a, shine kun yi masa godiya kenan akan wannan ni'ima. Da ƴan uwana, ita godiyar ni'ima ibada ce. Kai wa Allah godiya idan yayi maka ni'ima, kayi ibada cikin dangogin ibada da ake bauta wa Allah da shi. Dalili kuwa saboda ita ibada shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi. In Allah ya ce kayi kayi, in Allah ya ce bari bari, wannan yana cikin ma'anar ibada. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani gurabe da dama ya umarce mu da yi masa godiya, domin a cikin aya ta Bakara ya ce fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Ku Ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Fadhkuruni adhkurkum. Sai ce washkuru li, kuma ku yi mun godiya akan ni'imomi da na yi muku, wala takfurun, kada ku butulce mun. Kaga umarni ne a cikin wannan aya ta wa Allah ta'ala godiya. Haka Allah ya faɗa a cikin aya ta Luqman, ya ce wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini. Sai Allah ta'ala ya ce anishkur li wa liwalidayka. Bayan Allah ya ambaci wato cewa yayi wasiya ga dan adam dangane da mahaifansa, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahanan ala wahnin, rauni akan rauni, sannan bayan ta haife shi wa fisaluhu fi amaini, ta rene shi, ta shayar da shi a cikin wato tsayin shekara 2. Bayan Allah ya ambaci wannan domin ni'ima ta halitta daga Allah ce, sannan kuma ya ba wa wannan mahaifiya lafiya da tsawon da har ta iya haifarka kuma ta shayar da kai. To sai Allah ya ce anishkur li, ni da na halicce ka kai da mahaifiyar taka, ni da na wato ba da wannan dama ta wannan ciki ya tabbata har kuma ya kai ga lokacin haihuwa, har kuma aka haife ka, har kuma aka rene ka, ma'ana aka shayar da kai shekara 2. To ya kamata, bal ya wajaba kai mun godiya, anishkur li, sannan kuma kai wa iyayenka godiya, wa wali walidayka ilayya al-masir, kuma ka sani makomarka zuwa gare ni take. Kaga Allah ya yi umarni da ya masa godiya a bisa wannan ni'ima da ya yi ta halittarka, ta yadda har kuma ka rayu aka shayar da kai haka kai irin munzalin da ka kai a rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya bauta masa kuma ya zanto cikin masu godiya. Cikin faɗin Allah ta'ala a cikin aya ta surat Az-Zumar ya ce walaqad uhiya ilayka wa ilal ladina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Sai Allah ta'ala ya ce balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Wato Allah ta'ala yake cewa hakika mun yi wahayi gare ka ya kai wannan annabi mai girma da waɗanda suke gabaninka cewa in ka aikata shirka la yahbatanna 'amaluka, da abin da ka aikata zai lalace, wala takunanna min al-khasirin, zaka zanto cikin masu hasara. Sai ya ce balillaha fa'bud, saboda haka ka tsaya Allah kadai zaka bautawa. Balillaha fa'bud, ka bautawa Allah kadai, wa kun min shakirin, kuma ka zamo cikin masu yi wa Allah godiya bisa ni'imomi da yayi maka. Kaga Allah ta'ala yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yi masa godiya. Ƴan uwana, ayoyi da dama cikin Alkur'ani suna nan da Allah yake umartar bayi da su yi masa godiya bisa ni'imomi da yayi musu. Wani wajen ya ambaci ni'imar sannan ya ce ku yi godiya, kamar faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, sai ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Bayan ya ambaci ni'imar da yayi sai ya ce ku yi wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima da na yi muku in haƙiƙanin gaskiya kun kasance Allah kuke bautawa. Haka ayoyi da dama cikin Alkur'ani Allah yana umarni da ayi masa godiya, wanda yake nuna mana yin godiya din ibada ce, domin Allah yayi umarni da cewa bayi su gode masa. Ƴan uwana, godiya a bisa ni'imomin Allah suna da falala ko yana da falala mai yawa. Yi wa Allah godiya bisa ni'imominsa yana da falaloli masu yawa. Daga cikin wannan falala shine mu sani cewa yi wa Allah godiya a bisa ni'imominsa kamar rabi ne na addini, shatruddin, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, rabi ne na addini. Dalili ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa cikin bayinsa da ya halitta ya kasa su gida biyu, yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Bayi sun kasu gida biyu. Allah yake cewa daga cikin bayi akwai masu godiya, akwai kuma masu butulci. Kaga kenan kai wa Allah godiya zaka zama cikin bayin Allah wadda Allah iya ba a cikin wannan aya, ba masu butulci ba. Kenan yana daga abin da ke nuna falalata yi wa Allah godiya cewa yin godiya din yana cikin wato kaso na bayin da Allah ya yaba cewa masu godiya ne gare shi, ya shiryar da su zuwa ga hanya ta shiriya, kuma shi riko da wannan hanya ta shiriya din sai wa Allah godiya bisa wannan shiriya ta yi masa da'a da bauta masa shi kadai da yi masa biyayya a bisa umarninsa da nisantar abin da Allah ya hani. Kenan kaga yana cikin falala ta yi wa Allah godiya cewa bawa zai zamo cikin bayin da Allah iya ba masu yi wa Allah ta'ala godiya. Yana daga cikin falala ta ainihin ashukuru, Allah ya siffanta Da yawa daga cikin annabawansa masu daraja cewa suna yi wa Allah godiya, suna cikin bayin Allah masu godiya, kamar yadda malam ya karanta mana ya ce zurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura. Allah ya ba annabi Nuhu alaihi salam cewa yana cikin bayi masu godiya, yana cikin bayi masu godiya. Sannan Allah ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim Allah ta'ala ya ce kana ummatan, ya kasance shi kadai al'umma ce, qanitan lillahi, wanda yake komawa zuwa ga Allah, wato alqunut, koma zuwa ga Allah da biyayya, hanifan, yana karkata ga barin shirka zuwa tauhidi. Sai Allah ya sake wato tabbatar da kasancewarsa akan hanifiya, hanya ta tauhidi, ya ce walam yaku minal mushrikina. Annabi Ibrahim alaihi salam bai zamo ba cikin bayi masu aikata shirka. Shakiran li'an'umi, bawa ne mai godiya a bisa ni'imomi da Allah ta'ala yayi masa. Sai ce ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya zabi Annabi Ibrahim kuma ya dora shi akan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Kaga Allah ya yi ba Annabi Ibrahim alaihi salam da cewa bawa ne mai godiya a bisa ainihin ni'imomi da Allah ya yi masa. ‘Yan uwana, daga cikin samarat, amfanin godiyar ni'ima, idan Allah ya yi maka ni'ima daga ni'imarsa, idan bawa yi wa Allah godiya akan duk wata ni'ima da ya yi masa, to Allah ta'ala zai dawwaman masa da wannan ni'ima din, sannan kuma zai yi masa ƙari akai. Dalili, Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji Allah ta'ala yayi sanarwa, ya shelanta cewa ku bayi idan yayi muku ni'ima kuka yi godiya akan wannan ni'ima, to ya lamunce muku cewa zai muku ƙari akan ta, zai muku ƙari akan wannan ni'ima. Ashe godiyar ni'ima sababi ne na samun ƙaruwarta da kuma ainihin wato tabbatata da dawwamarta. Sannan kuma akasin wannan shine duk wanda Allah ya masa ni'ima ya butulce wa ni'imar bai godiya ba, to ko shakka babu ni'imar za ta gushe, kuma abin da zai biyo bayan ni'imar shine azaba, domin ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka butulce ba ku yi godiya ba, kuka butulce wa ni'imata, to lalle azaba ta mai tsanani ce, ma'ana za ta shafe ku. Abu na biyu daga cikin amfanin da bawa zai samu in yi wa Allah ta'ala godiya akan ni'imominsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai yarda da wannan bawa din, zai zama cikin bayin da Allah yake yarda da su, domin Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce wa in tashkuru yardahu lakum. In kun koyi Allah godiya a bisa ni'ima da yayi muku ko ni'imomi da yayi muku, to Allah zai yarda da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce da aka rawaito yana cewa inna Allah la yarda 'anil abdi, Allah yana yarda da bawansa, an ya'kula al-aklata fayahmaduhu 'alaiha. Allah yayi wa bawa ni'ima na abinci, ya sanya abincin a bakinsa ya ci, kuma bayan ya ce wa Allah godiya, ya ce Allah na gode bisa wannan ni'ima da kai mun. In yayi haka to Allah ta'ala zai yarda da wannan bawa. Aw yashraba sharbata fayahmaduhu alaiha, ko kuma Allah ya bashi abin sha, yayi masa ni'ima da abin da yake zai sha, ya sha ya ji daɗi, sannan yi wa Allah godiya. To wannan yana sa Allah ta'ala ya yarda da bawa, kamar kuma yadda ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama man akala ta'aman faqala, duk wanda ya ci abinci wanda Allah ya ni'imta shi da wannan abinci, bayan ya ce wa Allah godiya ya ce alhamdulillah alladhi at'amani hadha, godiya ta tabbata ga Allah da ya mun ni'ima da wannan abincin, wa razaqanihi, ya azurta ni da shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da dabara ta ko ƙarfi na ba. Ya faɗi wannan, manzo Allah ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai yafe masa duk abin da ya gabata na kurakuransa. Kaga kuma in Allah ya yafe masa, to zai zama cikin waɗanda Allah ya yarda da su, domin ya zama cikin bayin Allah waɗanda suke masu tsarki. Kaga kenan godiyar ni'ima yana sa Allah ta'ala ya yarda da bawansa. Abu na uku, godiyar ni'ima yana sanya bawa ya samu lada mai yawa a duniya da kuma lahira, domin Allah ya ce wasa najzi shakirina, tabbas da sannu za mu yi wato sakayya ga masu godiya. Allah ta'ala ya ce wasa yajzi Allahu shakirina, Allah ta'ala zai godiya ga masu haƙuri. Kaga waɗannan ayoyi baki ɗaya Allah yana shelanta cewa duk wanda yayi godiya a bisa ni'imomin Allah, Allah zai masa sakayya. Wannan sakayyar tana zamowa a duniya kuma tana iya zamowa a lahira. Ko ina Allah in yayi wa wato bawa ni'ima yayi masa godiya, to zai masa sakayya tun a duniya kafin ma a tafi kiyama. In wani abu na huɗu daga cikin abin da yake samara ko amfani da bawa zai samu In ya zama mai godiya ga Allah, shine Allah zai amintar da shi daga azabarsa. Domin Allah ya ce tabaraka wa ta'ala cikin aya ta Nisa, a suratul Nisa, Allah ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma yaf'alu Allahu bi'adabikum, Allah ta'ala baya buƙatar yi muku azaba, ba zai azabtar da ku ba, in shakartum wa amantum, idan kuka yi godiya ga Allah kuka inganta imaninku. In kuka yi haka, Allah ta'ala baya buƙata ya yi muku azaba, ba zai muku azaba ba. Wa kana Allah, kuma Allah ta'ala ya kasance shakiran, mai godiya ne ga wanda ya yi masa biyayya, aliman, masani ne game da ainihin bayinsa. Kaga kenan yin godiyar ni'ima yana bawa bawa kariya daga azabar Allah. ‘Yan uwana, akwai abubuwan da idan mutum ya kiyaye su za su taimake shi akan ainihin wato godiyar ni'ima. Wato abubuwan da idan mutum ya riƙe su za su taimaka masa akan ya zamo mai godiya ga Allah dan ya amfana da waɗannan alkhairai da aka ambata na baya, na wanda Allah ya yi alkawari ga masu godiya ga ni'imarsa. Shine alwasa'il almu'ina ala shukr. Me zai taimaka wa bawa ya zamo yana wa Allah godiya? Kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina masu godiya. To in kana so ka zanto cikin kaɗan masu godiyar, wace hanya zaka bi? Me zaka yi riko da shi dan ya taimake ka ka zamo cikin bayi masu yi wa Allah godiya wanda Allah ta'ala yake yaban su? Ƴan uwana, daga cikin abin da zai taimake ka akan yi wa Allah godiya akwai roƙon Allah tawfiki akan yi masa godiyar. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake datar da bawa ya zamo ma ya ga ni'imar yayi ikirarinta. Da yawa daga cikin bayi Allah ta'ala yana musu ni'ima, amma ba sa ma gane ni'imar ko ba sa ganinta. To kaga Allah ta'ala ya taimake ka, yayi maka dace, yayi maka tawfiki kama iya ganin ni'imar kayi ikirari da ita, ba ƙaramin alheri ba ne. To saboda haka ka roki Allah ya baka tawfiki da dacewa ka zamo cikin bayin Allah masu godiya a bisa ni'imominsa. Ya zo a cikin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wasiya ga ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Mu'az dan Jabal, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya Mu'az, ya kai Mu'az, wallahi inni la uhibbu, wallahi ina kaunarka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yake ce masa usika ya Mu'az, ina yi maka wasiya ya kai Mu'az, la tad'anna fi duburi kulli salatin takun, kada ka bari a ƙarshen kowace sallah in kai lalle kai wannan addu'a ka ce Allahumma a'inni ala shukrika wa dhikrika, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kaga manzo Allah yake wasiya ga Mu'az, ya ce kada ka bari a kowane wace sallah in kai lallai a ƙarshen sallar ka roki Allah tawfiki, ka roki Allah ya datar da kai a bisa yawan ambatan Allah da gode masa da kuma kyautata ibadar Allah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kenan kana buƙatar ka roki Allah tawfiki. Idan Allah ya maka ni'ima, ka halarto da ni'imar, ka ganta, ba wai gani na ida ba, gani na zuci, ka yi ikirari cewa Allah ya yi maka ni'ima kuma ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima. Kana buƙatar taimakon Allah a cikin wannan. Abu na biyu shine ka yi istihdari, ma'ana ka halarto kamalu qudratillahi ta'ala wa ghinahu al-mutlaq, cewa Allah ta'ala mawadaci ne, ainihin wato yana da wadata mutlaq wanda yake yana da kamala ta rahama da lutufi ga bayi, shi yasa ma yake musu ni'ima. Saboda haka ka sani cewa duk wannan ni'imar da kake ciki ka halarto cewa yana cikin wato rahama da lutufi na Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ga bayi, wanda yake ni'imta su da ni'imomi daban-daban wanda suke rayuwa a ciki. Idan ka halarto cewa lalle Allah yayi maka lutufi, Allah yayi maka rahama, shi yasa yayi maka wannan ni'ima, shi yasa ya baka wannan ni'ima, tuno wannan zai sa kai wa Allah godiya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi baya buƙatar wani abu a wajenka. A'a, in kai godiyar, godiyar kai za ta amfanar. To idan ka tuno ni'imar da Allah ya maka ko ni'imomi da Allah ya maka waɗanda suke masu yawa, wanda ya yi maka wannan ni'ima ne Ba dan kayi wani abin da ka cancanci ni'imar ba, a'a, rahama ce tasa da kuma luɗufi na Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma kasancewarka kai ƙasashe ne, domin akwai abubuwan da ya kamata ka yi godiya da yawa daga cikin ni'imar da kai godiya ba. Idan ka halarto wannan, to wannan yana tuna maka cewa lalle ya wajaba kai wa Allah godiya a bisa ni'imominka. Allah ya yi maka ni'ima bisa rahamarsa da kuma tausayawarsa, ba wai dan kayi wani abin da ka cancanci a baka wannan ni'ima ba. Kana rayuwa a cikin ni'imar Ubangiji. Lallai da Allah ya riƙe wata daga cikin ni'imarsa gare ka, da rayuwarka ba za ta yi maka daɗi ba. Ka duba yanzu misali ni'imomin da Allah ya yi maka. Allah ya maka ni'ima ta gani, yau da Allah ya karɓe wannan ni'imar, da ka samu tawaya na cewa duk inda kake son zuwa ba za ka iya zuwa ba, sai ka yi me? Sai ka nemi taimako a yi maka jan gora. Allah ya maka ni'ima ta ji da baka amfanin kanka zai dawo. Shi Allah baya yi, wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Shi Allah ta'ala mawadaci ne. Saboda haka riƙa halarta wannan cewa fa in kai godiyan nan kai za ta yi wa amfani. Shi Allah baya buƙatar wani abu a wajenka. Ba wai dan kai godiya a'a zaka amfanar da Allah wani abu ba ne. A'a, ka riƙa tuna cewa godiyar in kai ta amfanin kai zaka amfana. Abu na uku, ka riƙa tuno wato yawan ni'imar da Allah ya yi maka, domin ni'imomin da Allah ya maka suna da yawa. Ka riƙa wato ƙoƙarin halarto waɗannan ni'imomi kana ƙididdige su, duk da cewa ba za ka yi ƙididdige ni'imar da Allah ya yi maka ba, amma ka sani cewa ni'imar da Allah ya maka ba ta da iyaka. Ka yi ƙoƙarin tuno cewa wannan adadin ni'imomi da Allah ya ma suna da yawa. Idan ka tuna yawan su, to lalle za ka yi wa Allah godiya. Walillahi almathalul a'la, Allah shine Ubangiji maɗaukaki. Idan mu bayi misali wani mutum ya yi maka ni'ima daga cikin ni'imomi da bayi suke wa ainihin ƴan uwansu bayi, yaya kake jin wannan bawa a wajenka? Ya kake jin sa a ranka? Yau a ce ya baka, gobe a ce ya baka, jibi a ce ya baka, gata bi kai duk lokacin da ya ganka sai ya baka. Ya zaka ji wannan bawa in ka gan shi? Zaka ga girman wannan bawa, zaka ga cewa wannan bawan wato da me zan saka masa? Ka riƙa jin wani to ina ubangijin da ya yi maka ni'imar da babu kiftawar ido face kana cikinta, shi me zaka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala dan kai masa godiya? Wallahi baka da abin da zaka yi wanda har zaka biya Ubangiji ta'ala na irin ni'imomi da ya maka. To ashe idan kana kididdige ni'imar da Allah kana tuno su, zai taimaka maka wajen yi masa godiya. Bawa ma idan yi ma ni'ima guda nawa zai ma, me zai baka? A dan abin duniya ne kankani, amma duk da haka kana ganin girman wannan bawa din. To ina ga ubangijin talikai da dukkan wata ni'ima da kake rayuwa a ciki. Wannan iska da kake shaka, in Allah ya riƙe ta, ya kake ji? Rayuwar ta kare kenan. Wannan ruwan da kake sha, in Allah ya ce ya riƙe abinsa, ya za ka rayu? Kai ni'imar da kake ciki ba, to ka riƙa halarto yawan ni'imomin Ubangiji gare ka. Kasancewa godiyar da za ka yi ba za ka iya godiya na dukkanin ni'imomin da Allah ya ma ba, bal za ka yi godiya ne gwargwadon abin da kake iya yi a matsayinka na bawa wanda Allah ta'ala ya ce kai masa godiya. Abu na huɗu, ka zamo kana tunani, kana halarto irin wato sakayya da Allah ya ce zai yi ga masu godiya. Allah ya gaya mana in kai godiya zai ma sakayya. Ka riƙa tuno wannan sakayya din. Daga cikin wannan sakayya shine ce in kai godiya zan ƙara maka daga cikin ni'imata. Wannan kuma yana cikin mafi girma na sakayyar da Allah yake ga masu godiya, shine kai godiya ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Idan kana tuno wannan zai sa ka ƙara godiya dan Allah ya ƙara maka me? Ya ƙara maka ni'ima. Sannan abu na ƙarshe daga cikin abin da zai sa ka yawaita godiya ga Allah shine ka sani cewa ni tambaye ka a ranar alkiyama, Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu waɗannan ni'imomi, shin mun yi godiya akan su ko ba mu yi ba? Domin Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan kuma lalle wallahi za a tambaye ku a wannan rana ta alkiyama game da ni'imomi da Allah ya yi muku. To wannan na ƙarshen yana cikin abin da in ka tuna lalle zai sa ka yi wa Allah godiya, cewa duk wannan ni'imar da Allah ya yi maka, Allah zai tambaye ka, ka yi min godiyarta a ranar alkiyama. Ya zo a cikin hadisi da Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya rawaito hadisin Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce inna awwala ma yus'alu anhu yawm alqiyama, daga cikin farkon abin da Za a tambayi bawa ranar alkiyama, ya'ni al'abda minan na'im, daga cikin abin da farkon abin da za a tambayi bawa daga cikin ni'imomi da Allah ya yi masa a duniya. A ranar alkiyama Allah zai tambaye shi an yuqala la, Allah zai ce da wannan bawa, alam nusihha laka jismak, ya kai bawa na ban baka lafiya a jikinka ba, wa nurwika min alma'il baridi, shin kai bawa na ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba daga cikin ni'imata, kai mun godiya. Wannan abubuwa daga cikin farkon abin da za a tambaye ka daga ni'imomin da Allah ya maka. Ni'ima guda biyu aka ambata a nan daga manya-manyan ni'imomi. Alam nasihha laka jismak, shin babu maka lafiyar jiki ba? Wannan lafiyar da kake kai kawo da ita, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Farkon ni'imomi da za a tambaye ka, shin ban baka lafiya ba a jikinka, kai mun godiya? Me godiya Allah ya baka lafiya shine ka bauta wa Allah, kai sallah, kai azumi, kai wa Allah biyayya da wannan lafiyar. Allah zai tambaye ka da na baka lafiya kai mun godiya da ita. Abu na biyu, wa nurwiyaka min al-ma'il baridi, shin ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba? Yanzu kai a rayuwarka ta duniya da Allah ka gididdige min so nawa ka sha ruwan sanyi a lokacin tsananin zafi kace kai wannan ruwa yayi daɗi kuwa, ka ji zuciyarka kirjinka yayi sanyi bayan ka ratsa tsananin rana. Ka tuna wannan so nawa kace ya Allah na gode maka akan wannan ni'ima, kai ikirari cewa Allah ne ya baka wannan ni'imar a zuciyarka, sannan harshen ka ya furta kace Allah na gode maka. So nawa kai, so nawa ka sha ruwan sanyi, so nawa kai wa Allah godiya. To wannan yana cikin abin da za a tambaye ka a ranar alkiyama. Fadin Allah, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, dukkan wata ni'ima da Allah ya ma za a tsaye da kai a tambaye ka daga ciki waɗannan guda biyu da manzon Allah ya ambata. Dan uwana, in kana tuna wannan to zai taimaka maka akan yi wa Allah ta'ala godiya bisa ni'imominsa. Zan dakata nan insha Allah ta'ala, malam zai zo ya ƙarasa mana abin da yake na wanda ya shafi wannan maudu'i ne wa Allah godiya a bisa ni'imominsa. Abin da na faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala dukkanin mu ya ba mu lada, ya haɗa mu a cikin ladan. Abin da ya tudu harshe Allah ya mana afwa baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi. A fatta wa ajatta. Malam ya kai ya kawo wajen halarto mana abubuwa masu matuƙar muhimmanci dangane da wannan matashiya ta maganar godiya ga Allah. Cikin abin da malam ya ja hankalinmu,
Insha Allah, jazakallah khair. Bana shan bakin.
Cikin abin da malam ya ja hankalinmu a kan samu sani godiyar nan
Mala ya su suke sha.
Ba wai abu ne na in na ga dama in yi in ba da mu ne game da kula da wannan abu. Siga ce min siyagi tarhib, domin tambaya bisa ga ɗabi'arta aba ce wacce take mai firgitarwa mai razanarwa. Malam ya karanto mana ayoyi da suke bayani akan haka. Kuma malam ya ja hankalinmu akan duk wanda ya godiyar nan kansa yawa. Ko shakka babu haka ne. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Da haka wanda ya godiya kansa yawa, wanda kuma ya ki godiya kansa ya cuta. Mun dai ji menene fa'idar godiya, za ta tabbatar da ni'imar baya, sannan kuma za ta ƙara kishiyarta, kuma za ta kawar da ni'imar da ake ciki, sannan azaba za ta biyo baya. Malam ya yi ƙoƙari wajen kawo mana misalai na yadda ake godiya. Idan mutum ya ci abinci ya ce alhamdulillah. In ka farka daga bacci cikin zikirarruka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikri. Ga sunan misalai da dama na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi godiya. To da ka kiyaye waɗannan a sunnance shine abin da ake nufi da godiya ɗin. Yana daga cikin wajajen da ake godiya, godiya ga dukkanin wanda ni'ima ta samu ta hannunsa. Tare da cewa ita asalin ni'ima daga Allah ne, amma kuma Allah ya sanya wa komai sababi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sababin ni'imar da muke ciki ta addinin musulunci.
Amma asali ni'imar daga Allah ce. Shi yasa ya zama wajibi ne mu godewa dukkanin wanda ni'ima ta biyo ta hannunsa tare da cewa asalinta daga Allah ne. Domin yin hakan shi kansa wani ɓangare ne na godiya ga Allah. Shine abin da Annabi yake faɗa a hadisin Tirmidhi, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa mutane in suka yi masa ni'ima, to ya sani bai gode wa Allah ba. To sai mu kalli tasirin rashin godiya da illarsa a rayuwar mu ta yau da kullum. Ko shakka babu, iyaye da yawa ba sa koyar da godiya ga 'ya'yansu, wanda wannan ya jefa mu cikin halin da muke ciki a yau. Ɗanka za ka ba shi abu ya karɓa ya tafiyarsa, baka tsawatar da shi ba, baka koyar da shi ba, baka yi masa faɗa ba. Wanda za mu ga tarbiyyar iyaye ta da, yaro tun yana ɗan ƙanƙani in za a ba shi abu za a ce haɗa hannunka bi ka karɓa, kuma ka ce na gode. To sai ya tashi baya jin nauyin godiya ga wanda yake sa'ansa, kai har ma da na ƙasa da shi, ballantana kuma na samansa, saboda godiyar ta riga ta shiga jikinsa. Za ka sha mamaki, iyayen dauri, ‘ya'yansu da suka yi musu suka haifa, wanda ba wani abu da ɗanka da ka haifa zai maka ya zama ya biya ka abin da kai masa. To amma za ka ga su ne wa ‘ya'yansu godiya wani lokaci har sai ka ji kunya. Mahaifinka yana ta gode maka saboda wani alheri da kai masa. Alhalin kai da kaya mallaka wuya ne. Mahaifiyarka ta yi maka godiya wani lokaci har ta fashe da kuka saboda wani alkhairi da kai mata, saboda mai tarbiyyar da. Amma ƴaƴan da ake haifa yanzu ba su da wannan tarbiyya. Ƙaramin misali, an taɓa ba kawo mun wata shari'a, saurayi da budurwa ne, shekarar su 11 suna soyayya. Suka yi aure, a wata 3 auren ya mutu. Da aka zo aka zauna za a yi shari'a, me ya kashe auren, ko irin soyayyar da kuka yi kaza kaza. Cikin abin da mijin ya ce, tun da ya aure ta a wata 3 nan bata taɓa gaishe shi da safe ba, bai taɓa dawowa ta ce sannu da zuwa ba, bai taɓa yi mata wani abu ta ce na gode ba. Aka kalle ta aka ce wance haka ne? Ta ce ƙwarai. To me yasa? Ta ce ni ma ban gani ana yi a gidanmu ba. Da haka mu koya wa 'ya'yanmu godiya, domin ibada ce, irin yadda za mu koya musu sallah, irin yadda za mu koya musu dukkanin abubuwa na kyawawan mu'amala. To sannan ya ‘yan uwa, cikin abin da malam ya mana tsokaci a kansa shine ka roƙi Allah ya nufe ka da ka zamo mai godiya. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un annabawa. Ku kalli sallah, Allah ya umarni ai sallah ai sallah, kuma ya ce tana da nauyi sai ga masu tsoron Allah. Annabi Ibrahim sai yake roƙon Allah ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni cikin masu tsayi da sallah. Ma'ana shi Allah in ya ce ka yi abu, in bai sa maka hannu ka ba za ka iya ba. To haka ita wannan godiya da malam ya ta gaya mana ayoyi a kanta. Annabi Sulaiman lokacin da Allah ya masa babban ni'ima ta annabta ta mulki, sai addu'a ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Wannan a cikin Namli. A cikin Ahqaf, ulaika alladhina yataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Da Allah ya ce wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurahan wa wada'athu kurahan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, sayti hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Da ka dai godiya tare da babbar ibada ce, amma ko shakka babu sai da taimakon Allah sannan bawa zai iya ta. Da haka mu kula da wannan. Shi yasa manzo Allah yake wa sahabi Mu'azu dan Jabal wasiya da umarni, wanda ba Mu'azu kadai ake nufi ba, dukkanin al'umma ake nufi, samfuri akai da Mu'azu. Duk lokacin da ka idar da sallah, cikin wajajen da zaka roki Allah ya saka cikin bayi masu godiya, Daga cikin wajajen akwai bayan sallah ka ce Allahumma inni ala dhikri wa shukrika wa husni ibadati. To sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa bawa yayi godiya, wanda malam ya mana tsokaci a kansa amma bai fito da abin haka gwara-gwara ba, shine kullum mu rinka kallon wanda muka fi, kar mu rinka kallon wanda ya fi mu. Daga cikin abin da yake sa baka gode wa Allah ba, yake ɗauki hankalinka da godiya, kullum kana yunƙurin sai ka kamo wani, kullum kana yunƙurin sai ka zama wani, baka ganin kai wanda ka fi, wanda shi ma yake yunƙurin ya zama kai. Da yawan mutane ba sa sanin Allah ya musu ni'ima sai sun rasa ta. Yanzu dukkaninmu masha Allah tabarakallah muna gani da idandunan mu, ba mu san ni'imar ido ba yanzu. Ka tambayi wanda da ya taba gani yanzu ya makance, shi zai gaya maka ya ni'imar ido take. Yanzu alhamdulillah duk muna tafiya lafiyar mu a zahiri ana gani ba wata matsala. To ba mu san wannan ni'imar ba ta kai kawo. Je ka tambayi wanda ya shekara kaza. Yanzu shekaran jiya na je na gaida wani kawu na, shekararsa da muka irga 23 a kwance na jiya. Shekara 23. Akwai wanda sun fi haka suna nan a kwance. Yadda za ka gane, ka kwanta kwana biyu baka tashi ba da lafiya ka, bari ka ce bari in gwada in gani ko wanda ya kwana shekara 20 ɗin nan a kwance bai da lafiya ya yake ji. Kai yanzu da lafiyar ka ce bari in kwanta yau ba zan tashi ba sai gobe yanzu. Kaga in ka tashi ya zaka ji jikinka? To sai ka lissafa kaga shi shekara 20 ya yana irin wannan halin. Ba wai baya son ya je wani waje ba ne, ba wai ba inda zai je ba ne ba, ba wai ba. To haka kowace ni'ima in kana so ka gane gwafinta, to ka kalli wanda bai da ita ko ka tambaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan cikin hadisi, ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa asfala minkum fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum. Kar ku rinka kallon wanda ya fi ku, kullum ku rinka kallon wanda kuka fi. Wannan zai fi taimaka muku ba za ku raina ni'imar Allah ba, za ku rinka yi wa Allah madaukakin sarki godiya. A yanzu yana daga cikin abin da yake tayar min da hankali ko da yaushe idan na kalli tashoshin labarai na duniya, musamman waɗanda suke nuna yaƙe-yaƙen duniya, musamman waɗanda suke nuna abubuwan da suke faruwa a Palestine, Gaza da sauransu, da Lebanon a yanzu. Wallahi kullum nakan gode wa Allah duk da matsatsi da wahalar da muke ciki ta rayuwa, amma wallahi waɗancan sun fi mu cikin matsala. Duk abin da kake tunani na kana cikin kunci, amma kana rayuwa, kana da ɗan sauƙin matsala akan wayancan. Su babu kasuwa yanzu a tattare da su, babu makaranta, babu asibiti, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Yara an haife su a cikin yaƙi, sun tashi a cikin yaƙi. To shi yasa duk mai hankali duk lokacin da yake cikin wani hali na kunci ko na matsatsi, to ya rinka kallon wanda yake ya fi shi cikin kunci, ya fi shi cikin matsatsi, wannan zai taimaka masa shi kuma ya gode wa Allah. Allah madaukakin sarki ka nufe mu da godiya a gare ka. Godiya ana yin ta da baki, godiya ana yin ta da zuciya, godiya ana yin ta da gabbai na zahiri. Afadakumun na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamir al-muhajjaba. Idan za ka yi godiya da ɗayan ukun nan kake yi, na farko zuciyarka ta halarto an maka ni'ima ka yadda shi wajen sai Allah bai masa komai ba. Daman Allah ya faɗa a cikin bayi a ji cewa wannan ni'imar akwai ta, shine abin da yake mana wuya. Yanzu da yawa daga cikin ma'aurata da zaka tambaye su zaka samu wannan yana daga cikin matsalolin gidan aure. Mace ta ce tayi abu tayi abu ba a yaba ba, miji ya ce yayi abu yayi abu ba a gode ba. Wannan yana daga cikin matsalolinmu na yau. Godiya ana yin ta da fatan baki ga duk wanda yake iya furci, to furcin baka yana daga cikin abin da ake yin godiya da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya muku alheri ku gode masa. Idan ba ku da abin da za ku gode masa da shi na tukuici, to ku yi masa addu'a har sai kun gamsu cewa lalle kun yi masa godiya. To sannan yana daga cikin abin da ake godiya da shi ayyuka na gabbai. Da'a ga Allah godiya ce ga Allah.
Gujewa saba wa Allah godiya ce ga Allah. Yin amfani da ni'imar da Allah ya yi maka wajen biyayya ga Allah godiya ce ga Allah. In ni'imar kuɗi ce, kar kai amfani da kuɗin Allah wajen saba masa. Kai amfani da kuɗin da ya baka wajen kai masa biyayya. In ni'imar mulki ce, kai kar kai amfani da mulkin da Allah ya baka wajen ka saba masa. Kai amfani da mulkin da ya baka wajen kai masa biyayya. In ni'imar lafiya ce, in ni'imar yawon zan maka da iyayenka ne, in ni'imar yayi maka kaza ne, duk dai ga suna. To lalle mu kiyaye wajen yi wa Allah madaukakin sarki godiya da dukkan dangogin abin da ake yin godiya da su. Allah ka sa mu cikin bayi masu godiya. Malami na biyu wanda zai zo ya taliki cikin minti 10.